اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Members na executive committee na wannan jam'iyyar, wanda ya hada da EXCO gaba ɗaya na jiha da kuma ciyamomi na 44 local government, ne muku barka da zuwa. Sannan ina taya murna ga dukkanin 'yan takarkarinmu da Allah ya sa su ne suka ci zaɓe a mataki na majalisar jiha, majalisar tarayya da sanata da kuma takarar gwamna, da uwa uba wanda ya ci zaɓen takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar GCON. Ina musu murna kuma ne musu fatar alheri a maimakon jam'iyyar PDP ta Kano. Ina kuma taya murna ga su kansu uwar jam'iyya ta ƙasa da suka wato gudanar da wato taron zaɓen fidda gwani na ƙasa, wanda Allah ya sa Atiku Abubakar ya zama shine ɗan takarar wannan jam'iyya. Ina musu murna da suka gudanar da wannan zaɓe kuma cikin lami lafiya, cikin lumana. Ina kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar mu ta PDP a nan Kano da mu yi ƙoƙari mu haɗa kai don mu kai ga gaci, don mu tumɓuke wannan gwamnatin ta jihar Kano. Ina kira ga dukkanin waɗanda ma abubuwan da duk suka faru ba su ji daɗi ba, muna masu ba su haƙuri akan cewa su zo a haɗa hannu da ƙarfe don mu kai ga nasara a zaɓen mai zuwa, kakar zaɓe mai zuwa na 2023. Kuma mu a ɓangaren mu za mu yi duk abin da ya yi na cewa mu tabbatar da haɗin kai a wannan jam'iyya don jam'iyyar nan ta ci gaba. Kuma ina kira ga dukkanin EXCO nan mu fita a nemo mutane su shigo wannan jam'iyya tamu mai albarka ta PDP don cin samun nasara a kakar zaɓe mai zuwa. A wannan hali ne nake kira ga shi shugaban jam'iyya na ƙasa da cewa ya kamata a ce ya sauka daga kan mukaminsa. Ba don komai ba, ni ina wajen taro lokacin da Arewa ta fidda shi, an yi tambaya idan ɗan Arewa kuma ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ma, ya tashi ya yi alkawarin cewar shi zai sauka idan ɗan Arewa ya zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa. To Allah cikin ikonsa ya kaddara ɗan Arewan shine yanzu ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ina kira da ya mutunta wannan alkawarin da ya yi don a samu haɗin kai, don a samu zaman lafiya da ci gaba, don kuma cin nasarar kakar zaɓe mai zuwa 2023. A yanzu ya kamata mu ba a hankali su kansu 'yan uwanmu na kudu, mu ba su hujjar cewar muna tare da su kuma muna neman haɗin kansu don ma su fito su zaɓi wannan jam'iyyar, shi ɗan takara Atiku Abubakar ya kai ga gaci. Amma a tsarin da ake a ciki yanzu, ɗan takarar shugaban ƙasa ɗan Arewa, ciyaman na jam'iyya na ƙasa ɗan Arewa, shugaban majalisar wato dattawa na wato BOT, Board of Trustee amintattu, shugaban majalisar amintattu na jam'iyya ɗan Arewa, shugaban ƙungiyar gwamnoni ma ɗan Arewa, bai nuna cewar gaskiyar magana an nemi haɗin kai ba. A cikin wannan ne muke so ya kamata ya sauka a yi wani zaɓen kuma ya zama na an zaɓi ɗan kudu ya zama na shine shugaban jam'iyya na wannan jam'iyya ta mai albarka. Mun yadda wannan in yi wannan a matsayinsa na dattijo, kuma na san zai yi hakan saboda alkawari ya yi, don mu san cewa ma manya in sun yi alkawari suna cika shi. Ya kamata a ce ya bar wannan kujera. Ban ɗauka ma za a kawo yanzu bai sauka ba, saboda na san dukkanin mun san da wannan alkawari, amma dai ya kamata mu tunatar da shi Tunda shekaru sun shiga, watakila ya manta, amma mu da gaban mu yayi wannan alkawarin, muna kira ga cewar ya kamata ya sauka. Ina muku godiya ƙwarai, kuma ina fata kowa fatan alkhairi. Ina gode muku ku 'yan jaridu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaki PDP. PDP.